A danna mana subscribe, kana kuma a danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura bidiyo za ku sani. Kana kuma a danna mana like domin jin daɗi da ƙwarin gwiwa yayin ci gaba da aikin mu. Sannan kuma a yi mana comment da zarar mun ɓata muku ko mun yi abin da kuka ji daɗi ne. Please a share domin wasu su ja ko su amfana.
Ruwa da ƙanƙara. Page 21. Shi kan Garzali yana can yana ta faman lallaɓa Abu da ke borin wai Iya Kulu ta ƙi zuwa ta duba shi, bayan ita ce ta yi silar shigarsa a cikin matsalar. Ana cikin haka ne Malam ya shigo tare da Hassatu suka duba shi. Hassatu ta tausaya masa sosai ganin yadda yake ta fama. Ba shiri ta fita, sai ga ta dawo hannunta riƙe da flas tare da Izzatu da ta ɗauko biredi. Hassatu ta ce da Garzali ya haɗa musu shayin su sha su ƙoshi. Ai ko ba ɓata lokaci Garzali ya samu kofuka ya tsiyaya musu shayin, saboda an riga an haɗa shi kafin a kawo musu. Ai ko suka saki jiki suka sha abinsu suka ƙoshi, sannan Abu ya daina borin rashin zuwan Iya. Ashe daman yunwa ce take cin sa. Malam ya samu wuri ya zauna yana ƙara tambayar shi ya jiki. Hansatu ma ta yi masa ya jiki, ta ja Izzatu suka fito. To a lokacin ne ta je ɗakin Iya Kulu. Bayan fita Hassatu, Malam ya gyara zama ya kalli Garzali ya ce, garin yaya mahaukaciyar uwarku ta yi wannan karan aiki, don na san ba wani aljanu da take da su. Garzali kan jiki a sanye ya fara baiwa Malam labarin duk abin da ya sani, har ya kai ƙarshen zancen shi Malam bai katse sa ba, saboda wani furucin da ya shiga tare da tunanin ta ina zai shawo kan wannan rashin hankali na 'yar kuluwa. Gashi auren su aure ne kamar na zobe, ba a rabuwa, saboda yana son ya cika wasiyar da Dada ta bar masa akan duk tsanani kada ya rabu da ita. To shin ta wace hanya ce zai hura ta har ta gano annabi ya faku? Shi ba abun ya tura ta gidansu ba a ce saboda ganin yayi amarya ne yasa zai fara cin amanar ta, yayi mata wulaƙanci, amma duk da haka zai tauna tsakuwa ko don aya ta ji tsoro, don ba zai zura ido ba har wata rana ta je ta jawo masu abin da dukansu za su shiga uku ba. Yana ƙara wannan tunanin ya tashi tsaye ya nufi ɗakin Iya Kulu, fuskar sa shimfiɗe da ɓacin rai. Ya yi sallama har sau biyu ya ji shiru. Iya Kulu tana ta share baccinta, a ta uku ne ya faɗa ya ɗaga murya da ƙarfi. Aiko ba shiri ta zabura tana faɗin, sai na kashe ku duk ku biyu ɗin, ba wanda zan bari a cikin ku. Malam yana jin lafazinta ya gano inda zancenta ya dosa. Aiko a cikin zafin nama ya tattaki ya zaga mata wani jarumin mari har sai da ta ga wasu tauraru. Aiko ba shiri Iya Kulu baccin da ke idanunta ya wartsake, ta dafe kunce tana kallon shi da mamaki akan fuskarta ta ce, yanzu malam baka ji kunya ɗaga yatsunka biyar da Allah ya halitta maka ba ka sauke su akan fuskar amanar da Dada ta bar maka ba? A cikin fushi ya ce, an ƙi a ji kunya, ke kin san kunya kika aikata abin da kika yi a jiya? Iya rashin kunya ta sauka a kanki tunda har kike so ki kashe ɗan da kika haifa da cikinki saboda kishi. Kishi hauka ne da hankalinki zai ɓace har ki tafka rashin imanin da zaki zo kina da kin sani. Haka kawai ki saka mutane shiga a bakin duniya. To wallahi ki yi na farko kin yi na ƙarshe. Kika ƙara bari makamancin haka ya ƙara faruwa, wallahi sai na shayar da ke gubar mamaki, don ba zan ji kunyar tsinke duka igiyoyina da ke kanki ba. Ba shiri Iya Kulu ta fashe da kuka ta ce, ba shi na yi niyya ba, tsautsayi ne kawai ya hau kanshi, amma wallahi na yi da na sanin da wukar ta yanki Abu, don ba shi na yi niyya yankawa ba, azalce ta faɗa kanshi. Malam ya bi ta da kallon takaici ya ce, me ya sake kwakwalwarki take ta kifi ne? Ke a ganin ki Allah zai baki ki yi ta cutar yarinyar mutane? Kin mance maganar da na faɗa maki ko a ranar kenan? To alhamdulillahi da reshi ya juye da mujiya, ko don ya zama izina a gare ki akan idan kin tashi gina ramen ki na mugunta to sai ki gina shi a gajere, don idan kika yi wasa ke ce za ki rubuta a ciki. Don yanzu ma ga zahiri kin gani, kin yanka ɗanki kin sha duka, ga hannunki nan a kumbure duk akan haukar ki ƙwaya ɗaya tak. In kunne ya ji jiki ya tsira, amma ki sani daga yau ba zan sake ɗaga maki ƙafa ba, da kin yi abu kaɗan zan yi ta jiggarki, tunda na ga har jikinki yana shanye dukan ƙattin maza, to balle na ƙwaya ɗaya tak. Saboda haka ki kiyaye lokacin da zan sauke gwajina a kanki. Yana ƙara magana ya fita ba tare da ya jira ya ji abin da za ta faɗa ba. Aikan Iya Kulu ta fara kururuwar kiran sunan Dada tana sabbatun faɗin, ni kan dai yar kuluwa mutuwa ta yi man yankan ƙauna da ta ɗauke mani Dada ta bar ni a duniya, ina ta ganin tasko iri-iri, wayyo ni Allah na duniya, me yasa kika yi mani ɗaurin huhun goro? Haka ta yi ta sabbatun ta har sai da Malam ya dawo tare da mai gyara ya gyara mata gociyar, tana ta ihu tana barin hauka. Bayan ƙara yi mata gyaran ne ta Ta dubo Abu da jikin shi, sannan ta koma ɗaki ta dunƙule akan gado tana ta kukan zuci. Bayan sati ɗaya Iya ta murmure ƙaras, Abu ma ya ji sauƙi sosai. Malam kan da shi da 'yar shi Izzatu har ƙiba na ga sun ƙara. Kwanciyar hankali ya samu a gidan don Iya Kulu ta rage wannan duk wasu miyagun halayya nata, ta zama wata salaha, ko magana ba ta son yi. Amma fa kar ku zaci ta shiru, a'a, tun da Kande ta zo duba ta ne da suka kulle ɗaki suka yi ta kuskus, tun daga ranar ta zama haka, bata kula duk wata rawar kai da Hassatu da Malam suke a gidan, illa ta bi su da wata gwarzuwar harara ta yi ƙyaci. Izzatu kan da ta kuskura ta matsa a kusa da ita, ba wani ɗaga ƙafa take saka hannu ta maƙe ta, ta yi saurin barin wajen, sai dai a ji kukan Izzatu, a tambaye ta me aka yi, ta ce Iya ce. Sati 2 da zuwa Hassatu ta fara cikunkunun mai da Garzali da Abu makarantar boko, wanda shi Garzali har ya ƙara firamare da ke nan a cikin ƙauyen nasu, don dama can biyar ƙauyen iyakacinsu firamare sun ƙara karatun, ko ita ɗin tsirarru ne suka jeru har su gama, wasu daga aji biyu ko uku sai a watsar. Alhamdulillahi shi Garzali ya ƙare, Abu ne kawai bai ƙare ba. Aiko ta saka Malam ya mai da Abu makarantar domin ya ƙarasa, sannan aka saka Izzatu ita ma. Duk da ita kanta Hassatun iyakar ta firamare ɗin, amma yadda ta je birni ta ga ana faɗi tashi da karatu, sai abun ya dinga burge ta, ta yi ta sha'awar Allah ya bata haihuwa ko don yaran su samu ilimi da ita bata samu ba. Sai gashi har mijinta ya rasu bata sami haihuwa da shi ba. To shine yanzu ta yi sha'awar su Garzali su sami ilimi su ma, ko da za su tallafi 'yan ƙauyen nasu, wata rana a yi alfahari da samun irin su a ƙauyen, musamman da ta ga Garzali yana son karatu sosai, saɓanin Abu da komai bai sani ba a bokon, tunda ba kullum yake zuwa ba, sai ya yi wata bai je ba. Kuma Malam ba zaman gidan yake yi ba, yana can yawon cin kasuwanci ƙauyuka da ke maƙwabtaka da su. Ita kuma Iya Kulu ba ta matsa masa akan sai ya je, Dada ma ba sanin ta kan bokon ta yi ba, balle ta saka baki akan sai ya je. Garzali da ke zuwa ma ra'ayinsa ne ma mai cewa ta tafi makaranta. Aiko Hassatu ta baiwa Malam shawara a saka Garzali makarantar gaba da firamare a can birni. Ba musu Malam ya amince, sai dai ya nuna mata aljihun shi ba nauyi da zai iya ɗaukar karatun Garzali zuwa birni. Ta ce ba komai, ita ya batta za ta inda matsalar karatun, kawai dai ya ji da abin da zai ciyar da su. Kasancewa Hassatu ta sami gadon kuɗi da kadarori a wurin mijinta na farko, bata sha wuya ba wajen saka Garzali a wata makarantar kuɗi da ke birni ba, inda ta kasance ta kwana ce ta hanyar wata maƙociyarsu a can birni da ta kasance malama a makaranta. An sha gawurtaccen daru a wurin Iya Kulu akan cewa ba wanda zai kai mata ɗa a birni a saida shi. Haka kawai ya yanka kanshi ba ta da labari, har sai da Malam ya nuna ƙarfin ikonsa akan Garzali sannan ta amince ya je, amma da kuka wuyu suka rabu. Sai ya zo zai fita ta je da gudu ta riƙe shi tana kuka wai ya jira ta yi masa ganin bankwana. Sai da Malam ya ga abin nata ya yi yawa sannan ya ja Garzali suka fita, wanda shi ma kukan yake yi kashi ban ganin yadda za a raba shi da Izzatun sai ya daina ganin ta. Ita ma kuka take saboda ta ga yana kuka, shi yasa ita ma sai ta fara kuka saboda shaƙuwar da ke a tsakaninsu. Bayan fitan Malam da Garzali ne Iya Kulu ta fara yi wa Hassatu tujara, tana cewa duk baƙin cikin tanda sai mun ci waina, wato burin ki salwantar man da yaro, tun da kin ga ke ba haihuwa zaki ba, to ko ni yanzu kasuwa ta watse, ai dan koli ya ci riba don na haihu uku, ke ko fa nawa kika yi? Sai dai ki je masai ki dinga tula ƙaton kashi, amma haihuwa sai dai ki ga mata suna yi a haye na yi sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ya ɗaga kai ya kallo. Kuma wallahi ki sani duk abin da ya sami yaro na ban yafe maki ba, kuma wallahi in zan tafi zigidir saboda rashin zanen ɗaurawa sai na yi shari'a da ke. Anya Iya Kulu za ta iya ko a kafta? Amma fa ku sani har yanzu muna akan shimfiɗar labarin, akwai sauran rina a kaba. Mu je zuwa, my guys. Hassatu kan ko kallon ita Kulu bata ishe ta ba ma balle a kula ta. A cikin ranta ta ce, "Sakarya, ba za ki gane taimakon ki aka yi ba sai a gaba." A haka aka ci gaba da zaman keke da keke da keke a tsakanin Malam da Iya Kulu.
Kulu ƙiris ta yi sai ya nuna mata kuskurenta. Ta yi ta masifa akan cewa baya son ta, ya tsane ta. Idan har ya gaji da ita ya sauwaƙe mata. Amma malam kan ya biye ta su yi ta yi har ya nuna mata darajar cewa ai darajar wasiyar Dada ta ci da yanzu tuni ya yi maganinta. Tana jin haka za ta yi murƙus ba shiri. Amma fa kan Kande shawarar da ta bata akan ta bi bokaye ta ƙwato mijinta, sannan ta kora Hassatu da Izzatu sun bar gidan. Aiko shawarar ta yi tasiri a kanta, domin kuwa a sace suka je wajen wani boka ita da Kande suka karɓo kayan surkullensu suka yo gida. Iya Kulu ta ba da himma akan aiwatar da abin da aka ce mata, amma duk ta ƙulla mugun abunta sai malam ko Mama Hassatu su wargaza mata tsari, duk da ba su da masaniya da abin da take ƙulla masu. Wani zubin ita ma ce da kanta take lalata abin saboda mantuwar da take yi akan ta yaya za ta yi amfani da surkullen, har sai ta aikata shirmenta sannan ta tuno ba haka aka ce ba. Ta yi ta jin haushi me yasa ta yi kaza. Hassatu kan dariyar shirmen Iya Kulu yake saka ta, ta maida ta mahaukaciya. Ta yi amfani da damar da ta samu ta mallake malam tas, ba boka ba malam. Izzatu ma malam ya saka ta a makarantar firamare da ke ƙauyen, da kanshi yake kai ta har aji. Idan zai je cin kasuwarsa sai ya ga ta zauna a cikin ajin sannan ya tafi wurin sabgoginsa. Garzali ana can an duƙufa karatu ba kama hannun yaro. Duk ranar bisitin malam sai ya je masa tare da duk abin da Allah ya hore masa. Wani zubin ma har da Izzatu da Mama Hassatu sai sun je. Abukan da Iya Kulu cewa suke ba su zuwa, kar a je a yanke masu kai a banza. Shekaru sun ja da daɗi ba daɗi har Garzali ya jajirce ya ƙara sakandare, yayin da a lokacin ne ita ma Izzatu ta ƙara firamare za ta je sakandare a birni. Amma Malam ya ce sam bai san da zancen ba, wanda har hatsaniya ta so ta shiga a tsakanin shi da Mama Hassatu, don shi kan tsoron shi ɗaya ne iyayen Izzatu su ganta su ƙwace 'yarsu bayan sun shaƙu da ita. Rikici ya yi tsamari har Hassatu ta yi fushi ta koma gidansu da zama. Malam ya ɗau zafi ya ce idan dai akan Izzatu sai dai ta je birni karatu ne take fushi har ta koma gida, to ta sha zamanta. Iya Kulu sai murna take, tana jin daɗi, tana tunanin bokanta ne ya yi aiki a kansu. Ai ko rashin Hassatu a gidan ya saka shiga Izzatu a cikin matsaloli. Iya Kulu wanda jira kawai take yi malam ya bar gidan, aiki kala-kala take saka ta, daga wannan sai wannan. Kasancewa a lokacin girma ya fara bayyana a jikinta, maƙerin 'yan mata ya fara bayyana irin tsantsar halittar da Ubangiji ya yi mata. Izzatu fara ce tas mai sulki ja ja ja, ga ta da hanci santan kamar biro, ga idanunta dara-dara masu ɗauke da hankali wanda ta kalla a gata da ɗan ƙaramin bakinta gwanin sha'awa, ga gashi har gadon bayanta baƙi siɗif, ga ta dirarra mace son kowa ƙin wanda ya rasa, wanda ya kalle ta ɗaya idan kika mata zaki gano idan ta ƙara shekaru ta zama cikakkiyar 'yan mata, za a yi mace mai suna mace a wurin. Amma duk da wannan tsantsan kyan da Allah ya wadata ta da shi, Iya Kulu bata so son ganin ta saboda ƙiyayyar da take mata. Shi yasa a yinin zugur a bautar Iya Kulu take ƙare shi. Idan dare yayi ta kwanta ta yi ta juye-juye, jiki yayi tsami, da abun ya yi mata daɗi ma har da talla ta tsira ɗora Izzatu. Idan ta fita yaran ƙauyen su yi ta kiranta da sunan Ruwa da Ƙanƙara, saboda sunan da Iya da Abu suke kiranta da shi kenan. Abun yayi ta bata mamaki, saboda ita dai ta san sunanta Izzatu, to meye ma'anar sunan da wasu suke kiranta da shi wai Ruwa da Ƙanƙara? Saboda ita a iya saninta Mama Hassatu ce ta haife ta, Malam ne babanta. Saboda tun kawo Hassatu a gidan ya ja hankalin Iya Kulu da kowa na gidan akan ko da wasa bai lamunta a nuna Izzatu ba shi ba shi ne ya haife ta ba. Shi yasa duk izgili Iya Kulu ba ta yarda ta furta cewa ba Hassatu ce ta haifi Izzatu ba. Shi yasa hankalinta ya natsu da cewa su Malam ne suka haife ta. A duk lokacin da ta ɗauki tallar ba ta zuwa ko ina sai wata daba ta matasan ƙauye, inda wajen ya zama kamar wata 'yar ƙaramar kasuwa. Da ta je da tallar maza su yi mata rumfa su saye, masu jawo mata hijabi daban, masu yi mata kalaman banza ma daban. A haka za ta baro kasuwar tana kuka, ta zo gida ta faɗa wa Iya Kulu, amma bai hana ta ƙara loda mata wata tallar. Haka za ta ɗauki tallar tana kuka har ta je ta saida ta dawo. Duk wainar da ake toya malam bai da labari, shi yasa take ta cin karenta babu babbaka, saboda a ɗan tsokin.
Lokacin Malam idan ta fita sai dare ke dawowa saboda takaicin Hassatu da take fushi da shi, kuma ya saka ya kasa zuwa yayo bikonta ta dawo. 'Yan ƙauyen har sun fara yi mata Allah ya ƙara, suna ta yi mata habaici kala-kala, amma duk ta saka auduga ta tushe kunnuwanta saboda son tsakani da Allah take yi wa Malam. Duk wani kushe da mutane suke bata bi ta kai ba. Izzatu tana a cikin wannan halin ne ta ɗauko talla za ta je kasuwa. Akan hanyar ta ne wasu samari su biyu suka biyo a cikin duhu gero da yayi tsayi a wata gona. Tana tafe tana yar waƙarta, sai kawai ta ji motsi a bayanta. Da sauri ta juyo, aiko tana hango su Ɗahiru Roja. Ta dafe tallarta ta balbala da gudu, aiko suka bi ta suma. Kafin ka ce me har sun cin mata sun cafko ta. Ba shiri ta fara kuwar neman ceto. Roja yana dariya ce, "Yau sai mun ga me kike ɓoyewa a cikin zani da ba za ki bari mu taɓa ko gyalenki ne mu ji sanyi ba. To yau dai yasin ko ina sai mun laguda a jikinki. Wannan jiki haka luƙub, ba za mu bari mu yi ta haɗiyar miyau a banza ba." Yana ƙara magana ya kai hannu da nufi ya cire mata hijabi ne ya ci saukar wani bahagon duka a fuskar shi. Ba shiri ya rakka ƙara. Da sauri Izzatu ta waiga, sai ga wani bawan Allah mai siffar majiya ƙarfi. Da sauri ta yi bayansa ta ɓoye jikinta yana ta rawa tana kiran sunan Mama Hassatu a cikin fushi. Wannan mutumin ya saki ƙunji ya yi ta jiggar su Roja, sai da ya yi musu liya-liya sannan ya saka su ranka ya annakare. Bayan ya yi musu kashedi da idan suka kuskura suka maimaita, to ba su ba har iyayensu sai sun yi zaman kaso a birni. Ya dawo akan Izzatu ya tambaye ta me ya haɗa ta da su. Ta yi masa bayanin duk abin da suke yi mata idan ta je talla. A cikin jimami ya ce da ita kayan tallan na nawa ne ake azo mata. Ta faɗa masa. Ya saya kayan kaf, ya bata kuɗi har da rarar canjin sama. Ya ce da ita a kullum ta ɗauka tallar ta tsaya a daidai nan inda suke, zai zo ya dinga sayewa tana komawa gida, ba sai ta je kasuwa ba. Aiko Izzatu ta ji daɗi, tana ta murna tana godiya, don da ma ba son tallar take yi ba, don ba yadda za ta yi ne shi yasa idan ta sulale ta je wurin mamata Hassatu tana kuka ta faɗa mata komai har da abin da 'yan iskan samarin suke yi mata. Sai ta ce ta yi haƙuri, na ɗan lokaci ne, ta kusa da, amma fa ba za ma su sa mata idanuwa a tarbiyyar Izzatu a can kasuwar, don wani zubin har dambacewa ake a tsakanin waɗanda Hassatu take biya kuɗi akan kula mata da Izzatu. Shi yasa suka daina takura ta a can wurin tallar. Sai ga abin da ya faru a yanzu, har wannan bawan Allah ya taimake ta ya gargaɗe ta sosai akan kar ta faɗa wa kowa, ta yi shiru, taimakon rayuwarta zai a tsakanin da Allah, ba zai cutar da ita ba. Suka rabu da wannan bawan Allah shi a cikin matsananciyar damuwa wanda sai da ta saka shi zub da hawaye. Ita kuma ta tafi tana ta murna jin za a dinga saye mata sana'ar ta a kullum ta ɗauko. Haka ko aka dinga yi, a kullum ta ɗauko shine zai sai ya bata kuɗin ta cas ta koma gida. Iya Kulu sai murna ake ganin kuɗin da ke shigo ta, amma duk da haka nan bata taɓa tambayar ta a ina yi mata juyen tallar ba, saboda ita kuɗin ne kawai a gabanta, ba tarbiyyar Izzatu ba, don ita ce ma a haɗe ba a farka ba biyu ba ƙarewar fyaɗe. Musamman Izzatu ta bi ta rame, haskenta ya fara dusashewa saboda azabar da Iya take bata. Talla kuma a kullum idan bata yi biyu ba za ta yi uku uku, kuma duk wannan bawan Allah yake sayarwa. Har sai da masu kula da Izzatu suka je suka sanar da Hassatu Izzatu ta daina zuwa talla. Ta ji daɗin dainawar da ta yi, amma ta ce su dinga lura da shige da ficenta a ƙauyen. Aiko a kwana biyu suka je suka sanar da ita wannan bawan Allah da ke yi mata yi ma juye. Hankalin Hassatu ya tashi, da kanta ta je ta ga mutumin, duba da yanayin shi da ta yi ta gano baya kama da mutanen banza. Ainihi ma har wani kwarjini ya yi mata, amma duk da haka ta ja kunnen shi sosai tare da gargaɗi akan ba su buƙatar abin da yake yi ya daina. A cikin magana mai daɗi Hassatu ta farantar da shi, ta fahimtar da shi, ya ji daɗi kuma ya amince da hujjojinta. Suka rabu a cikin mutunci, yana mai jin sa kansa da wani farin ciki da jin daɗi. Oni Jije, shi kuma wannan mutumin wane ne? Shin Malam zai je biko Hassatu ta dawo ko ya abin yake? Zai amince da zuwa Izzatu karatu a birni ko yaya? Akwai gumurzu a ƙasa fa, domin kuwa idan har ya sake ta ta je birni, to daga lokacin ne wasan zai fara. Ku biyo ni domin ku ji labarin Ruwa da Ƙanƙara. Wanda duk ya ji daɗin wannan page ta yi ma Momi ta addu'a Allah ya maida ta gida lafiya. Wato Hansatu. Ruwa da Ƙanƙara.
Hassatu suna kan hanya ita da Izzatu, sai faman faɗa take ta yi mata saboda ƙarancin wayonta a lokacin ya kasa hango mata illar abin da Mama Hassatu take son ta fahimtar da ita, duk da ita kanta Hassatu bata ga alamun rashin gaskiya a tattare da shi ba. Duk da ƙarin maganar da Bahaushe yake faɗa ta cewa mugu bai da kama, Izzatu kan ba wayo, sai zuba Hassatu labarin mutuncin da yake yi mata take tana tafiya tana ta tsalle ta ce, "Wallahi mama yana da mutunci, ni dai ba zai yi man komai ba." Hassatu ta ce, "To na ji, amma ki kiyaye, ko ma wane ne kar ki bari ya ƙara tare ki a hanya yana yi maki juye. Tallar ma insha Allahu kin kusa daina gaba ɗaya ya huta a huta." Sai da Hassatu ta raka ta har kwanar gidansu sannan ta juya ta yi gidan mai unguwa. Ba ɓata lokaci ta samu ganin shi. Bayan sun gaisa ne ta yi masa bayanin abin da ya kawo ta a cikin mutunci da suke ganin juna da shi, kasancewar shi shugaba a gare ita kuma matar aure. A ladabce ta yi masa bayanin tallar da Iya Kulu take ɗora Izzatu, wanda shi malam bai ma san tana yi ba saboda rashin zaman gidan da baya yi. Ta nuna masa tana so a kira malam domin a sanar da shi abin da yake faruwa saboda ya hana a ƙara ɗora Izzatu talla, amma ta nemi alfarma a sakaya sunanta a yayin da za a yi masa bayani. Mai unguwa ya ji daɗin abin da Mama Hassatu ta yi saboda shi ma ya ji labarin tallar da Izzatun ke yi, kuma yana da niyyar tsawatarwa akan haka, amma yana jin nauyin idanun malam kasancewar riƙon da ya yi wa Izzatu tsakani da Allah tare da mahaifiyar shi, wato marigayiya Dada, amma ya ci alwashin zai kira shi a cikin magana mai daɗi ya fahimtar da shi. Sannan suka yi sallama da juna ta koma gidansu. Saɓanin da aka samu a ranar wanda ya hana malam dawowa gida shine yayi dare a garin da suka je saboda ruwan da aka tafka kamar da bakin ƙwarya. Gashi ba abin hawa da zai kawo su ƙauyen su saboda ruwan ya hana duk wani motsin kirki a inda suka ci kasuwar, kayan su ma suna jibge ba su saida ba. Shine abokan tafiyar suka yanke hukuncin su kwana a can kawai, sai gobe sai su je su ci wata kasuwar da ke a kusa da inda suka je ɗin. Idan sun ƙarasa siyar da kayansu sai su dawo gida a cikin lokaci. Dukkansu suka aminta da wannan shawara saboda wani zubin suna kwana a can idan buƙatar hakan ta taso. Aiko suka yi kwanciyarsu a can, da safe suna ƙarewa suka juyo gida. Shigar malam ke da wuya a cikin ƙauyen da zumuɗin ya ga iyalin shi, sai kawai aka sanar da shi mai unguwa yana neman sa. Bai kawo komai a ransa ba ya nufi fada saboda ya san dai ba abin da ya aikata, sai da Izzatu ta faɗo masa a rai ne ya ji gaban shi ya faɗi ras. Jikin shi ya yi sanyi ƙalau don kuzarin da ke tare da shi na son ya je gida ya ga halin da suke ciki ma ya neme sa ya rasa, saboda yana jin tsoron a ce iyayen Izzatu ne suka bayyana. A haka dai ya ja kafafun shi ya nufi fada. Bayan sun gaisa ne a cikin tattausan magana mai unguwa ya masa bayanin abin da ke faruwa a gidan shi ba tare da ya san ana yi ba. Malam hankalin shi ya tashi, jikin shi ya ɗauki rawa, sai ga wani jibi da ya tartsatso masa tun daga kai har tafin ƙafar shi. A cikin ɓacin rai ya ba da haƙuri, sannan ya ce insha Allah zai ɗauki mataki akan haka. Sannan ya fito ya nufi gida a cikin fushi wanda ke shimfiɗe akan fuskar shi. Tun a ƙofar gidan ya jiyo sautin kukan Izzatu tana ta baiwa Iya Kulu haƙuri akan ba za ta sake ba. A ɗari ya shuri ƙofar gidansu mai langa-langa, ba shiri sai ga ƙofa a ƙasa ta faɗi. Dan dama katakon ya ji jiki, canji yake nema. Iya Kulu kan bata ma ji ƙarar faɗuwar ƙofar ba saboda hankalinta ya ɗauku wajen dukan Izzatu da take tana masifa tana cewa, "Shegiya, ni ce ajalinki tunda kika so ki ƙulla man salalan tsiya saboda kin ƙware da munafurci, shine zaki faɗa mutane ki sa a barni da tuwo tsibi guda ki dawo da shi don ki yi man asarar dukiya. Kin san ko nawa na kashe da zaki yi ki jaga man asara? To wallahi duk inda zaki je ki nemo man kuɗi na ki je, in ba abin da ya dame ni kuɗin kawai na sani. Ungo ki koma, in zaki kwana a can kar ki dawo sai kin sai." Magana ta maƙale a sakamakon juyawa da ta yi ido biyu da malam da ke a bayanta. Ya rungume hannuwa yana kallon ikon Allah tare da nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyar shi don baya son ya sauke dukkan fushin shi akan Iya Kulu. Iya Kulu tana ganin su ta fara rawar jiki, yi masa sannu da zuwa da ta ga kallon da yake yi mata ba tare da ya tanka ba, sai ta fara borin kunya cewa wai fa tuwon dawa na aza mata talla da miya, shine da ta je wajen talla duk wanda ya ce mata yarinya tuwo ne sai ta ce tuwon dawa, a ce miyar miya, wai don tana ja'ira sai ta ce miyar guro da kuka ce aka haɗe, wai fa don kawai na zo Kaɗan miyar guron bai isa ba na haɗa da kuka. Ashe ta gani shine ta je ta fallasa dan tana asararriya ta sa aka ƙi sayan tuwon ta dawo da shi saboda tana son in yi asara. Malam bai bari ta ƙarasa zancensa ba ya saka ƙafa ya yi bol da ita, ya yi bol da kwanonin tallar tuwon gaba ɗaya. Miyar da tuwon suka tarwatse a cikin ƙasa. Sai ga mulmulallen tuwon dawa baƙi ƙirin da miya a ƙasa wanwas sun zube. Sannan ba ɓata lokaci ya yi ciki da Iya Kulu, yana ta kai mata duka ta ko'ina, sauke mata jigba yake yi. Da gudu ta faɗa ɗakinta ta rufe. Malam yana huci yake faɗin, "Gara da Allah bai baki haihuwar ɗiya mace ba, don kuwa wannan baƙin son kuɗin naki tsaf zaki mai da 'yar jari kina tura tana nemo maki kuɗi. Haka kawai ki jaza wa mutane bala'i. To wannan salon rashin mutuncin naki ba a gidana ba. Ki tattara kayanki ki bar man gida, ki je can gidanku har sai na neme ki. Zaki fito ko sai na ɓalla ƙofar?" Sumi sumi Iya Kulu ta buɗe ɗaki. Ta fito za ta fara bashi haƙuri, ya yi saurin cewa da ita duk kalmar da za ta fito bakinta a lokacin to a bakin aurenta ne. Aiko jiki ba kuzari ta ja ƙafafu ta fita gidan tana ta kuka wiwi ta bar gidan. Kande da ta kasa kunne take saurare ta yi shewa ta buga cinya ta ce, "Ƙurun kuskan ɗan ɓera." Izzatu da ke rakuɓe tana kuka, malam ya je ya tada ita ya kai ta ɗakin Hassatu ya tambaye ta abin da ya faru. Aiko bakinta a sake ta fara yi masa bayanin duk azabar da Iya Kulu take bata. Malam har sai da ya yi hawaye saboda tausayinta. Suna cikin fira ne Garzali ya dawo daga birni saboda wata jarabawa da ya je yi ta fagen share karatun shiga jami'a direct da suka zana. Tsawon sati 2 duk yana can a birni. Duk wannan badakalar da ake baya gida, yana can wajen fafutukar zana jarabawa. Garzali ya yi mamaki sosai da ya ga bai ga Mama Hassatu da Iya Kulu ba. Bakin shi yana rawa ya tambayi malam ina suka je ne. Malam ko saboda damuwoyin da suka cunkushe zuciyarsu sun yi masa yawa, ba ɓata lokaci ya fara zayyana wa Garzali abin da ya faru a tsakanin su duka. Jin abin da ya faru, Garzali hankalinsa ya ƙololuwar tashi, jiki a mace ya fara baiwa malam haƙuri akan ya dawo da su. Malam ransa a ɓace ya ce ko da zai je biko Hassatu ta dawo, to ba zancen zuwan Izzatu karatu a birni. Yar kuluwa kuma sai ta horu sannan za ta dawo a gidan nan. Duk da Garzali ya ji zafin abin da Iya Kulu ta yi wa Izzatu, amma ya ji haushin hukuncin da malam ya yanke mata. Amma ya ɓoye damuwarsa ya fara nuna wa malam amfanin karatun Izzatu, saboda ko halin da take a ciki idan ta samu ilimi, ko da ta gano wace ce ita daga baya, to damuwar ba za ta yi mata yawa ba. In tana da karatunta zai amfane ta har wasu su amfana da baiwar da Allah ya bata. Malam ya shiga zurfin tunani na 'yan lokuta sannan ya ɗago kai ya ce, ko da za a amince da karatu, to sai dai idan za ta dinga zuwa ta dawo a kullum ta kwana a gida. Garzali ya yi murmushin jin daɗi sannan ya ce, akwai makarantar jeka ka dawo ta 'yan mata zalla, za a iya saka ta a can, amma fa akwai aiki ja. Idan aka ce kullum ta je ta dawo, zirga-zirgar zai bata wahala sosai. Malam fuska a haɗe ya ce, abin da na riga na ji zan iya kenan. Saboda ku taso mu je dukkan mu mu baiwa mamarku haƙuri ta dawo, tunda dama dalilin fushin da take yi kenan, to an yi abin da take so sai a zauna lafiya. Aiko suna zuwa suka bata haƙuri, duk da ta so ta ɗan ja aji, amma dai tausayin Izzatu da yadda ta ga malam duk ya rame ya sa ta amince za ta dawo ɗin. Don ita ma a takure take zaman da take, saboda son zama da malam ya fi mata komi a rayuwa. Haka suka gangamo suka dawo gida a cikin farin ciki da kewar juna. Dawowar Mama Hassatu da kwana 2 ne aka fara yi wa Izzatu cikun-cikun neman makaranta a birni. Aka samu wata makarantar kuɗi ta 'yan mata zalla aka saka ta. Mama Hassatu ce ta biya kuɗin makaranta. A kullum Garzali ne yake raka ta makaranta, yayin da shi kuma yake wucewa wajen wani aikin gini da ake yi. Ya yi dace aka ɗauke sa, a yinin 1,000 ake badawa idan sun ƙare, saboda shi iya aikin nasa daidai lokacin tashin su Izzatu makaranta ne, sai a bashi 500 sai ya je ya ɗauko ta su shiga mota su tafi gida. Haka suke yi har lokacin da sakamakon jarabawa su Garzali ta fito, aka ce ya yi dace ya cinye duka. Ina Hassatu ta baiwa malam shawara aka sayar da wata ƙaramar gonar shi ya biya Garzali kuɗin shiga jami'a. Aka yi komi a wadace, ya tafi university ya fara karatu a sashen lafiya. Tafiyar Garzali ta saka wasa za ta fara bugawa. Mu je zuwa mutane na, yanzu wasa za ta fara. Shi ina Iya Kulu da Abu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Littafin Ruwa da Ƙanƙara, page 29.
Sha'ib ya ɓata fuska sosai. Kun san inda muka tashi, inda Sha'ib ya shigo gida ne. To nan za mu tashi yanzu. Sha'ib ya ɓata fuska sosai tamkar wanda baya son yin magana. A hankali ya ce, "Suna can, na baro su a kan hanya, amma sun kusa ƙarasowa a yanzu, saboda ni wata shegiyar yarinya ce ta dagula man lissafi a ƙauyen da muka je. Ita baƙar baƙauyiya har da wani ɗaga allo ta maka man akan baki, gashi ta ji man ciwo, bakina sai zafi yake yi man. Ai wallahi na so in ci ubanta, Baba Kalla ya hana ni da na nuna mata ƙaryar rashin kunya." Ya ƙara magana tare da ɓata fuska, ya shafo gefen bakin shi da yake jin ciwon, sai muzurai yake yi tamkar ya kai naushi, kai ka ce Izzatu ce a gaban shi. Hamshakiyar Hajiya kuwa? Sha'ib yana ambatar wata yarinya a ƙauye ta ji gabanta ya ƙere ya faɗi, ya ƙire ya faɗi. Jikinta ya ɗauki mazari rawa, hankalinta ya tashi, nutsuwarta da ke tattare da ita ta gushe. Ta tashi jikinta yana ƙyarma za ta shige ɗakin da na ga ta fito. Sha'ib ya kalle ta a cikin mamakin shigarta a wannan yanayi. A cikin ƙanƙanin lokaci damuwa kwance akan fuskar shi. Ya ce da ita, "Don Allah Hajiya, ki daina ɗaga hankalinki akan ƙananan abubuwa. Kin san fa ba isasshiyar lafiya ce da ke ba. Kar ki je ki janyo mana abin da zai sa mu koma asibiti a cikin wannan lokaci da muke ta zirga-zirgar zuwa kamfen." Yana ƙara maganan ne ya miƙe ya je ya riƙo kafaɗarta ya dawo da ita falon, sannan ya zaunar da ita a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Hajiyar sai mai da numfashi take yi sama-sama. Sha'ib ya kalle ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Hajiya ta, ki daina saka damuwa a ranki. Ki daina saka damuwa a ranki. Kin san likita ya ce ki rage tunani fa." Hajiyar ta kalle shi da kyau ta ce, "Sha'ib, ba za ka gane irin tarin damuwoyin da ke cunkushe a cikin zuciyata ba ne. Kawai dai ka ci gaba da taya ni da addu'a da kake yi, Allah ya fidda ni a cikin wannan tashin hankalin da nake ciki. Miƙo min magunguna na in sha, ga su can." Jikin shi yana rawa ya ɗauko maganin tare da buɗe wata doguwar firiza da ke ajiye a wata kusurwa ta falon. Ya ɗauko ruwa a wata gora mai kyau ya miƙa mata, ta ansa jiki ba kuzari. Ta ɓalli magungunan ta sha, sannan ta fara mai da numfashi ɗaya bayan ɗaya. Ta miƙe tsaye a hankali za ta shige ɗakin da ta fito. Sai da ta kai ƙofar ɗakin sannan ta juyo ta kalli Sha'ib ta ce, "Ni zan je in ɗan kwanta, idan Kalla ya dawo ka ce da shi ya zo falon ƙasa, yana neman shi." Tana ƙara magana fuskar ta a cunkushe ta shige ɗakin ta turo ƙofar. Sha'ib ya kasa ɗauke kallon shi akan ƙofar, a cikin zuciyar shi ya ce, "Hajiya, me ke damun ki ne ni kam tsawon shekara da shekaru wanda har ya hana ki sukuni da walwala? Gashi lafiyar ki ma tana so ta kuɓuce maki a dalilin wannan damuwa da kika saka a zuciyarki." Yana ƙara tunani ya fitar da wani iska mai zafi a bakin shi. Sai ga hoton fuskar Izzatu yana yawo akan gilashin idanun shi. A zabure ya gyara zaman shi sannan ya faɗa dogon tunani. Wannan fuskar yarinyar da ya gani a yanzu ya ga kamar kama tamkar kwabo da kwabo a tsakaninta da Anti Hadizatu. Don da a ce a Nijar ne ya ga wannan yarinya, ba tantama zai ce ƙanwa ce ga Anti Hadizatu. To amma ita wannan baƙar baƙauya me ya haɗa ta da Nijar ma balle Anti Hadizatu? Kai, kama ce kawai gaskiya, don wannan bagidajiyar ko hanyar birni ba za ta sani ba, balle wata ƙasar Nijar can. Ya ajiye wannan tunanin nashi mara tushe ya sauko ƙasa kai tsaye ya shige sashen shi domin ya watsa ruwa ya ga in zai iya cin abincin da wannan bakin nashi. Ko da Malam ya dawo, Mama Hansatu ta kai masa kaya tare da sanar da shi duk abin da suka yi da Izzatu, amma ta ɓoye masa abin da Iya Kulu ta yi don gudun abin da zai janyo tashin hankali a tsakanin Iya Kulu da Malam ɗin. Malam kan ganin kayan sun saka jikin shi yayi sanyi ƙalau, ya tsura a kayan kallon ko ƙiftawa baya yi saboda ya faɗawar da yayi a cikin dogon nazari akan wannan rikici da yake so ya tunkaro su. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce da Mama Hassatu su ci gaba da ɓoye wannan sirri a tsakaninsu har zuwa lokacin da gaskiya za ta bayyana, don baya son Izzatu ta gano ba su ne suka haife ta ba a yanzu, har sai zuwa lokacin da ta ƙara mallakar hankalinta. Mama Hassatu ta yi masa alƙawari insha Allah ba za ta bada wata ƙofar da Izzatu za ta gano wace ce ita a wannan lokacin ba, saboda gudun abin da zai taɓa zuciyarta har ya Kawo cikas a karatunta. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar. Mama ta ɗibi kayan siyasa kowane ɗaya bayan ɗaya, ta je har bakin ƙofar ɗakin Iya Kulu ta yi sallama. Iya Kulu da ke ciki ta ansa ciki-ciki, saboda har zuwa yanzu lokacin tana jin zafin kalaman da Mama Hassatu ta yi mata idan ta tuno su. Mama ta shiga ɗakin rungume da kaya, ta ajiye mata su akan gado. Ta fito ba tare da ta ce da ita kazil ba, saboda ita ma lafuzzan da Iya Kulu ta jefi Izzatu da su sun mata ciwo ba kaɗan ba, amma saboda haƙƙin zamantakewa ya sa ta ɗibi kayan ta kai mata. Ko ba komai za ta ci albarkacin Izzatu, tunda ita duk da matsar kulun da ta sha ta kasa samuwa kanta irinsu. Iya Kulu ta bi Mama Hassatu da wani kallo tana mere a cikin mamakin ganin kayan da ta zube mata akan gado. Shin ba ta kayan aka yi ko gani ake so? Ta yi a cikin zuciyarta ta ce, ko ma dai meye, ni tunda har suka shigo hannuna, wallahi in kaf garin nan zai taru to ba wanda zai sa in ba da waɗannan kayan, tunda aka zo har ɗakina ana yi man gori da gadara. Ta shiga buɗe kayan tana jin daɗin samun su da ta yi a bagas. Tun daga ranar da Mama Hassatu da Iya Kulu suka yi wannan sa'in ba mai kula wani a tsakaninsu, sai zaman su ya koma irin na doya da manja. Dama can ba wani sakin jiki suke yi da juna ba. Mama ta kama kanta sosai da Iya Kulu, sannan ta ja kunnen Izzatu akan kada ta kuskura ta yi wani abu da zai janyo Iya Kulu ta ƙara jifanta da wasu miyagun kalamai, don gudun ta fallasa sirrin da suke ta jin tsoron Iya Kulu ta fallasa. Ai ko Iya Kulu ganin mama ta daina shiga shirginta ne ta fara takale-takalen abin da zai sa mamar ta biye ta su yi ta cacar baki da take so, don tunda ta ji malam bai yi mata magana akan jafa'in da ta yi wa Izzatu ba, ta san Mama Hassatu ba ta faɗa masa faɗan da suka yi ba, domin kuwa da ya ji tabbat da ba zai yi shiru ya ƙyale ta ba. Cikin Mama Hassatu yana da wata 5, alamomin irin na mace mai juna biyu suka fara bayyana a jikinta. Ta ƙara haske fau, ta ƙara jiki, cikin ma ya ɗan fito, amma sai ka kula da kyau kake hango shi saboda cikin ya baje sosai a jikinta. Kande da Iya Kulu suna zaune a tsakar gida suna gulmace-gulmace da suka saba. Mama Hassatu ta fito tana ta aikace-aikacenta saboda Izzatu ba ta nan, tana makaranta. Kande ta bi mama da kallo tare da yi mata ƙuri da idanunta na munafuci, ta gyaɗa kai sai faman kiran tabbas tabbas take yi. Iya ta kai kallon ta gare ta, sannan ta kai dubanta a gurin mama domin ta ganar wa kanta abin da Kande take kallo tana kiran tabbas. Da bata hango komai ba, ta kai wa Kande duka a cinya ta ce, wai ke Kande, meye abun kallo a wurin Hassatu da har kike ta kallon ta salon ki sa ta rena mu? Da sauri Kande ta ce, reni na nawa kuma? Ai ke ta daɗe da ganawa da ke gaba ɗaya, gamawa da ke gaba ɗaya ma, ba ma reni kawai ba, tunda har kika yi saken da kika bar ta ta yi ciki a gidan nan. Ai ke taki ta riga ta ƙare, kuma sai dai ki bar wa Hassatu gida ya zama nata, don ɗiya ne za ta yi ta bulbulowa a gidan. Shikenan ke kin zama 'yar kallo tunda ke taki haihuwa an rufe maki magudanar ruwan ta tsaya cak, dole ne ki yi haƙuri ki kallon masu duwawan haihuwa. Ita dai Mama Hassatu ko kallo ba su ishe ta ba, aikin ta kawai take yi tare da neman tsari da sharrin su a cikin zuciyarta. Iya Kulu kam tun da ta ji lafazin Kande hankalinta ya gushe na wucin gadi, har sai da Kande ta zunguro ta sannan ta dawo cikin hankalinta. Ba shiri ta zabura ta ce, cime? Kande ta ce, ciki kuwa, nan da watanni ƙalilan Garzali da Abu za a haifo musu ɗan uba ko 'yar uba, saboda haka sai ki fara tariyar kayan jarirai, kishiyarki za ki haifo maki ɗa, ashe rabon haihuwa a gidan malam yake. Iya Kulu ta cika fam sai huci take, ba shiri ta shaƙo wuyan Kande ta maƙure, sai ga Kande idanu sun yi ja sun turo waje, sai ƙoƙarin kwantar kanta take yi amma ta kasa. Aiko tana samun sa'a ta kai wa Iya Kulu wani naushi a fuska, dole ta sake ta don azabar da ta ziyarce ta. Kande ta ja takalminta a hannu tana cewa, ba ni na karzo man ba, ni ko rataya ma ba a bani ba, ki je can ki yi haukarki akan waɗanda suka yi maki laifin ba ni ba. Daga faɗin gaskiya shikenan ki zo ki ce za ki sauke fushinki a kaina, to ni kin ga tafiyata, na baki fili ki ji da yaƙin da ke a gabanki. Tana shiga gidanta ta haye katanga ta laɓe tana sauraron Iya Kulu da ta yi ta zuba zuwa bala'i.
Iya bala'i, ta yi ta masifa har bakinta yana kumfa don kawai mama ta biye ta su yi dambe a yi sanadin cikin. Amma mama ta ƙi biye ta. Iya Kulu ko da ta ga wankin hula zai kai ta dare ne ta faɗa har ɗakin mamar ta kama ta da kokawa. Ai ko mama haƙurinta ya ƙare, ta rarumo wani ƙaton flask da ke cike da ruwan zafi ta buga ma Iya Kulu. Ai ko marfin ya cire, ruwan zafin suka zube kaf a jikin Iya Kulu. Ruwa suka sauka a jikinta, ta ji zafin ruwan ya ratsa ta, ai ko ta fara kururuwa tana neman hanyar fita ɗakin. Ta zo za ta fito ne ta saka hannu biyu ta tura mama, ba shiri ta faɗi akan cikinta. Ƙwalla ƙara, kafin ka ce mai sai ga jini yana gudana a ƙafafunta. Kande da ke laɓe tana ganin Iya Kulu ta shiga ɗakin mama, aiko sai ga ta ta zagayo, ko takalmi babu, ta laɓe a ƙofar ɗakin tana kallon abin da yake faruwa. Ganin jinin da ke fita a jikin mama ya sa ta ji tsoro ta kwantsama kuwa. Izzatu da ke ƙoƙarin shigowa gidan ta dawo daga makaranta, a guje ta faɗo saboda jin kuwar Kande. Gabanta ya kire ya faɗi lokacin da ta yi arba da mamanta a kwance, jini yana malala a cikin ɗakin. Da sauri ta aza hannu a kai ta je ta rungumo mama tare da ƙwalla ƙara kiran sunanta. Mama ta ɗago da kyar ta ce da Izzatu ta je gidan mai unguwa ta faɗo masa a zo a kai ta asibiti. Aiko a guje ta fito, Kande ta riƙe ta tana kukan munafuci ta ce da ita, "Ki rufa mana asiri don Allah, kar ki faɗo wa mai unguwa." Izzatu ta fisge daga riƙon da ta yi mata, a cikin tashin hankali ta tura ta a guje ta nufi gidan mai unguwa ta sanar da shi abin da yake faruwa. A gurguje ya sa aka zo da mota aka kwashi mama sai asibitin birni. A gurguje aka shiga da ita emergency room. Izzatu da direban da unguwa ya turo suna zaune akan wasu kujeru. Sautin kukan Izzatu ne ya karaɗe wurin, tana ta wani irin kuka na tashin hankali. Gwanin ban tausayi, da direban da sauran mutanen da ke wajen gaba ɗaya ta ba su tausayi, sai haƙuri ake ta bata. Ni dai kan na tausaya mata. Ku fa masu sauraro? An ɗauki lokaci mai tsawo kafin a fito da Mama Hassatu a kai ta wani ɗaki da majinyata suke jinya a ciki aka kwantar da ita. Izzatu ta zo da sauri ta riƙe hannunta tana kuka. Dakta da ke biye da su ne ya ce, "Ina mutanen Mama Hassatu?" Direban mai unguwa ya nuna kanshi da Izzatu ya ce, "Ga mu." Dakta ya kalle shi ya kalli Izzatu da ke ta kuka, ya miƙa wa direban wata farar takarda ya ce da shi ya biyo shi ofis. Bayan sun je ne yake yi masa bayani kamar haka: "Mun yi nasarar tsaida cikin da ya yi barazanar zubewa. Alhamdulillah mun shawo kan matsalar, saboda haka a sanadiyyar faɗuwar da ta yi jini ya zuba sosai a jikinta, wanda a yanzu haka ake buƙatar a saka mata wani jinin a cikin gaggawa tare da wasu magunguna da ake buƙata a je a siyo su yanzu yanzun nan don tsiratar da lafiyarta da ta abin da ke cikin." Direban ya saka hannu a aljihu ya ciro kuɗi da mai unguwa ya ba da ya miƙa wa Dakta. A cikin damuwa ya ce, "Ga su, sai ka riƙe a hannunka ka taimaka a siyo magungunan da abin da ake buƙata. Yanzu zan je ƙauyenmu in faɗa wa mai unguwa abin da yake faruwa, sai a nemi mijinta domin a san yadda za a samo jinin da ake buƙata." Dakta ya karɓi kuɗin jikin shi a sanyaye ya ce da shi ya yi sauri ya dawo saboda ana buƙatar jinin a saka a gaggauce, in ba haka ba rayuwarta tana cikin ƙila waƙala. Da sauri direba ya tafi kamar ya fita saboda tausayin Mama Hassatu da ya mamaye zuciyar shi. Dakta ɗin ya fito ya je ya ba da aka siyo abin da ake buƙata. Shiru shiru direba bai dawo ba, sai kawai ya nufi ɗakin da aka kwantar da mama don ya san zuwa lokacin za ta shiga yanayi da ba a fata. Aiko yana zuwa ya iske Izzatu rungume da ita tana wani marayan kuka gwanin ban tausayi saboda shaƙuwar da mama take ta yi jere a jere. Izzatu dafe da gadon hannunta cikin na mama, gwiwoyinta a ƙasa tana kiran mama, "Ki tashi kar ki mutu. Don Allah kar ki mutu mamata, idan kika bar ni ban san ya zan yi da rayuwata ba." Tausayi ya mamaye zuciyar likitan ganin yarinya kamar Izzatu kyakkyawa ajin farko a ce ta shiga gararin rayuwa a sanadiyyar ciwon mahaifiyarta. Jikin shi yana ɓari ya je aka auna jinin shi. Alhamdulillah zai yi daidai da nata idan an saka. Aiko ba tare da wani jinkiri ba ya kwanta aka ɗibi gora ɗaya ya ba da umarni a je a saka mata kafin mijinta ya zo. Aiko ba ɓata lokaci aka maka wa Mama Hassatu jinin. Izzatu tana gefe sai kuka take, idanunta da fuskarta sun yi ja sosai saboda tsananin kukan da ta sha. Bayan an ƙare laƙa wa mama jinin ne Jinin ne? Izzatu ta tambaya ina direban da suka zo tare da shi. Wata nas ta faɗa mata cewa ya je ƙauyen su bai dawo ba har lokacin, shi yasa Dakta ya bada jinin shi a saka wa mama, yanzu haka yana can kwance kafin ya murmure ya fito. Ai ko ba shiri ta dube su ta ce, "Idan kun je ina gaida shi sosai, don Allah ku yi masa godiya kafin ya zo." Suka ce to, sannan suka fita. Izzatu a cikin zuciyarta tana ta jinjina irin mutuncin dakta. Bayan kamar minti 30 sai ga dakta ya shigo. A lokaci ɗaya ya rame ba kamar ganin shi da Izzatu ta yi a farko ba. Haka kawai ta ji ya burge ta, tana yi masa wani kallo irin na girmamawa saboda tsananin mutuncin da ya masu tare da tausayin da yake yi na bayan Allah masu buƙatar taimako. A ladabce ta sunkuya ta gaida shi tare da yi masa godiya akan abin alkhairin da ya yi masu. A cikin rashin damuwa ya ce, "Ba komai, a yi wa kai ne." Daga nan ya dudduba mama ya ce, "Idan jinin ya ƙare, ba wanda ya zo daga can ƙauyen, za a siyo mata wani jinin sai a ƙara mata." Izzatu ta ƙara yi masa godiya sannan ya fita. Zuciyar shi fes take da farin ciki saboda ya hango wa kanshi yabanyar da ta dace da shi, domin tunda ya ƙyalla ido akan kyakkyawar fuskar Izzatu ya ji a duniya kaf ba macen da ya fi so sai ita. Daman shi can ba gwanin soyayya ba ne, amma gashi carar Izzatu ta tafi da tunanin shi. Izzatu tana nan zaune har jinin shi ma a buƙace yake da ganin 'yar ƙanwar tasa, ya saka hannu. Izzatu tana nan zaune har jinin ya ƙare, direban bai dawo ba. Dakta ya shigo da wani jini da ya siyo ya sake maƙala mata. Yana cikin aiki ne sai ga Garzali ya shigo ɗakin hankalin shi a tashe. Izzatu tana ƙyalla idanu ta hango shi, da gudu ta je ta faɗa jikin shi tare da fashewa da wani kuka mai tada hankalin mai sauraro. Shi ma a buƙace yake da ganin 'yar ƙanwar tasa, ya saka hannu ya rungume ta sosai a jikin shi, ya bubbuga bayanta alamar ta yi shiru, saboda ya kasa furta wata kalma a bakin shi saboda cunkoson damuwoyi da suka yi masa yawa a zuciya. A cikin dabara ya ɓamɓare ta daga jikin shi saboda kallon da ya ga ana ta yi masa, sannan ya riƙo hannunta suka ƙaraso a jikin gadon mama. Wasu hawaye masu zafi suka kwaranyo akan fuskar shi. Duk da kasancewar shi jarumin namiji wanda ba komai ne yake saurin saka shi kuka ba, amma ya ji tausayin halin da ya ga mama a ciki. Sannan ga iya Kulu can, ita ma ya baro sai kuka take yi saboda jikinta kaf ƙunar ruwan zafi ne, ya rasa ina zai jefa kanshi ya ji sanyi. Gashi an yi ta kiran lambar malam ba a same shi ba. Ƙarin takaici kuma kukan da Izzatu ta tare sa da shi. Da sanyin jiki ya miƙa Dakta hannu suka gaisa, yayin da shi daktan haushin Garzali ya cika masa ciki ganin irin rungumar da ya yi wa Izzatu a gaban shi, wanda a ran shi yake ta sake-saken Garzali ba ciki ɗaya suka fito da Izzatu ba. Shi yasa yana ƙare abin da yake yi ya fita ya bar masa ɗakin saboda takaicin narkewar da ya ga Izzatu ta yi wa Garzali a jiki. Yana ta faman lallashin ta. Hamshaƙiyar hajiyar nan ce a katafaren ɗakin ta da ya ƙayatu kamar ba za a bar duniya ba, sai faman safa da marwa take yi a tsakiyar ɗakin ta. Fuskar ta ɗauke da ɗimbin damuwa da ta kasa ɓoyewa a gare ta, sai faman tunanin mafita take yi, sai saƙa da kwancewa kawai take yi. A bayyane ta furta cewa, "Ni Fatima, ya zan yi da rayuwata ne? Na yi abu ya dawo ya dame ni. Fushin zuciya da sharrin shaiɗan sun saka ni aikata abin da idan ban tona asiri na warware shi ba, har abada ba zan taɓa yafe wa kaina ba, wanda na san Allah ma ba zai yafe min ba. Na saka rayuwa da yawa a damuwa don kawai in rama abin da aka yi min, sai gashi ni ce na fi kowa shiga damuwa akan haka. Haƙƙin da na ɗauka sai bibiya ta yake yi." Ba shiri ta fashe da kuka, sai istighfari take yi a filin da zuciyarta tana da ta sani akan abin da ta aikata. Masu sauraro na, kun tuna Sha'ib? To mun dawo wurin mahaifiyar Sha'ib ne. Ya fi tsawon minti 5 a tsaye yana kallon ta, ganin ta saka kanta a damuwa da likitoci da yawa suka ce ta daina shiga. Tun yana ɗaukar abun ba komai ba, to yanzu shi kanshi a sanadiyyar halin da take a ciki baya da sukuni. Duk da ruƙunzumin siyasar da suke a ciki, amma ya fi jin damuwarta akan wannan. Hankali ya tako har inda take durƙushe a jikin gado tana ta kuka. Cikin murya mai cike da tausayi ya kira sunanta ya ce, "Hajiya Fatima, wai menene kike ɓoye mani ne wanda har ba kya son in sani, wanda ya saka ki a cikin damuwa shekara da shekaru?"
Idan laifin da na yi maki ne na baki haƙuri kuma kin ce kin yafe min. Ko dai matsalar da kike ta samu ne a wajen haihuwa shine yake sa ki wannan damuwa? Hajiya Fatima ta girgiza kai a cikin damuwa ta ya ce, "To me yayi zafi Bintu? Ki fa yi imani da duk abin da kika ga ya same ki, ke mai ilimi ce, ya kamata a ce kin yi tawakkali kin rungumi ƙaddara." Ko ni DJ, shin me ke faruwa da wannan ahalin? Hajiya Fatima ta ƙara fashewa da wani gigitaccen kuka tare da cewa, "Ban san ya zan yi da rayuwata ba Abba, tunda yarinyar nan ta ɓata, natsuwata ta gushe, farin ciki na ya ƙaura, komai na duniya ya daina bani sha'awa. Shin ta ya zan yi in dawo da farin cikin da na rasa Abba? Ka bani shawara don Allah, ni ma na gaji da ganin kaina a cikin wannan hali." A nan take Abba ya haɗe fuska, annurin da ke kwance a fuskar shi ya gushe a cikin jin haushin kalamanta ya ce, "Haba Bintu, wai me yasa kika kasa yadda da ƙaddara ne? Izzatu ma da ta haifo yarinyar nan zuwa yanzu ta haƙura ta daina shiga damuwa akan ɓatanta, amma ke kin kasa haƙuri ki cire abun a ranki, haka kawai kin ɗaukar wa kanki fitina kin ɗora wa kanki, kin hana kanki zaman lafiya, kin hana wa mutane. Lafiyarki ta yi ƙaranci duk akan haka. Shin wannan tashin hankalin har ina? To bari ki ji, daga yau idan har baki daina irin wannan shirmen ba, to zan ɗauki mummunan mataki a kanki." Yana ƙara magana ya fita fu ya bar mata ɗakin. Hajiya Fatima ta ƙara sautin kukanta tare da kiran sunan Allah akan ya kawo mata agaji ya warware wannan matsala a cikin ruwan sanyi ba tare da mutuncinta ya zube a idanun duniya ba. Dakta ya kasa zaune ya kasa tsaye sai zarya yake yi a cikin ofis ɗin shi. Har ga Allah son Izzatu ya yi masa shigar sauri ba tare da zato ko tsammanin hakan ba. Yana cikin farin ciki sai gashi kwatsam zuwa Garzali ya rusa masa komai a ran shi. Sai tambayar kansa yake, shin meye dangantakar Garzali da Izzatu? Don a zahirin gaskiya a son Izzatu ba gudu ba ja da baya har sai ya ga abin da ya ture ya buzu naɗi. Ni ko na ce to ashe ko kana da aiki. Jikin shi har rawa yake yi akan ya koma ɗakin majinyatan domin ya ƙara gaskata abin da yake zargi. Ko da ya shiga ya iske ɗakin a cike yake da mutane. Shigowan shi ya katse masu firar da suke yi. Izzatu fuskar ta a washe ta feshe shi da wani sihirtaccen murmushi wanda ya ratsa tun daga kanshi har zuwa tafin ƙafar shi. A ladabce Izzatu ta nuna Datta ga Malam da su Inna Hure da wasu 'yan uwa Mama Hassatu da suka yo angaya suka zo ganin ta tare da cewa, "Kun ga likitan nan ma ya shigo, shine ya bada jininsa aka saka wa mamata." Gaba ɗaya har haɗa baki suke wajen yi masa godiya. A kunyace ya ce, "Ba komai, yi wa kai ne." Mama Hassatu ma da a lokacin ta farfaɗo daga kwancin ta yi masa godiya a cikin muryarta ta da ta dusashe sai ka ce wadda ta ja lokaci tana jinya, saboda cinyan ya buge ta sosai. A fakaice Datta ya kai kallon shi akan Izzatu, yayin da ita kuma a lokacin suna magana ƙasa-ƙasa ita da Garzali. Inna Hura da hankalinta ya kai kansu tana dariya ta ce, "Yaya da ƙanwa, gulmar wa ake yi ne a cikin asibiti? Ku a ko ina ma sai kun nuna halinku. To tashi dai ka koma makaranta, mun gode da ziyara haka nan." Izzatu ta yi saurin yin magana ta ce, "Haba Inna Hura, don Allah ki bar man yayana, ni dai ban gaji da ganinsa ba gaskiya." Ta ƙara magana tare da ɓata fuska, wasu sababbin hawaye suka zubo mata. Inna Hure tana dariya ta ce, "A lallai akwai aiki ja a gabanku." Mama daga kwancen ta riƙo hannun Izzatu tare da yi mata alama da ido akan ta yi shiru. Izzatu kan daman can kukan a kusa yake, shi yasa hawayen suka dinga surnano mata akan fuska. Garzali ya riƙo hannunta ya ce, "Taso mu je waje ki yi, kin ji ƙanwata?" Ai ko ta yi tsan ta bi bayan shi. Inna Hure sai tsarguwa take yi masu. Malam duk da zuciyar shi a cunkushe take da damuwa sai da ya dara ya ce da Inna Hure, "Mu dai iyakacin mu kallo, amma ke Hure yaushe suka zamo jikokinki?" Inna Hure tana dariya ta ce, "Na ari bakin Dada yau." Daga nan suka ƙara yi wa Datta godiya. Yayin da Datta ya fito Malam ya biyo bayan shi. Datta tafiya yake yi zuwa ofis ɗin shi, amma idanuwan shi suna kan Garzali da Izzatu da suke zaune yana lallashin ta. Bayan sun je ofis ɗin ne Datta ya yi wa Malam bayanin komai akan ciwon Mama Hassatu. Malam ya ji daɗi akan taimakon da ya yi masu, ya tambayi Datta abin da aka kashe shi ya biya, amma Datta ya nuna ya yi komai don Allah ba don a biya shi ba.
Malam ya ji daɗin wannan karamci na Datta tare da jaddada godiyar shi a gare shi. Inna Hura da wata ƙanwar Mama Hassatu sai Izzatu da Garzali su ne suka yi jinyar Mama Hassatu har ta ji sauƙi. Datta ma sai faɗi tashi yake yi da su ta ɓangaren jikin shi da aljihun shi. Su Inna Hure sai jinjina kirkin Datta suke yi, duk da zuciyarsu ta ba su da biyu a cikin wannan hidima da yake yi masu, amma saboda bai furta abin da ke zuciyar shi ba shi yasa su ma suka share, sai kwasa ganimar su suke yi, har sai da Malam ya ce da shi ɗawainiyar ta yi yawa, amma bai fasa ba saboda shi ma Malam a kullum nan yake yini sai da yamma ya koma ƙauyensu. Mama Hafsat ta ji sauƙi sosai, aka sallame su tare da gindaya mata dokoki masu yawa saboda kare lafiyarta da ta abin da ke cikin. Dukkansu sun ji daɗin ganin Mama Hassatu ta sami sauƙi, musamman Datta da ya matsu su koma gida ya fara kafa gwamnatin shi a wurin masoyiyar shi Izzatu, tun da ganin shekarunta a lokacin ba su kai ba, amma ya ƙudiri aniyar zai yi ta riƙo har zuwa lokacin da za ta san menene su. Ranar da aka sallame su, Datta da kanshi ya ɗauki Malam da Mama da Inna Hure da sauran dangin Mamar ya kai su ƙauye, ya ce da Garzali da Izzatu da ɗiyar Inna Hure Amina su jira ya kai su, Malam ya dawo ya kai su su ma. Ai ko haka aka yi, yana ajiye su Malam ya dawo ya ɗauke su, har sun fara tafiya ya ce da su don Allah su yi masa uzuri ya karɓo wani saƙo a wani wuri, suka ce ba damuwa. Datta kai tsaye ya wuce wani katafaren shago wanda a saman shi aka rubuta Badawi Shopping Complex. Izzatu tana ɗaga kai ta yi arba da sunan, a nan take fostar Yahaya Badawi ta faɗo mata a rai. Jiki a sanye ta ce da Datta, "Don Allah in zo in raka ka." Garzali ya maka mata harara. Datta ya murmushi ya ce, "Bisalam, zo mu je." Izzatu ta kawar da kanta kamar ba ta ga hararar da yayanta yake yi mata ba, ta bi Datta jiki a sanyaye. A ƙofar shagon ne Izzatu ta ji ƙirjinta ya buga, amma ta daure sai kalle-kalle take yi. Ba shiri ta ci karo da wata mata har tana ƙoƙarin faɗuwa. Matar ta saka hannu za ta ɗago ta, Izzatu kuwa idonta akan matar, gabanta sai daka lugude yake yi, bakinta yana rawa za ta baiwa matar haƙuri ne. Ai ko matar ta yi saurin juyawa da sauri saboda kiran da wani yaro da ke cikin wata haɗaɗɗiyar mota ya mata, ya ce, "Ammi, ki zo, Amar ya yanke hannunsa da kilifa." Har ta shiga motar ta ja ta da ƙarfi ta bar harabar shopping complex ɗin, Izzatu bata daina kallon ta ba. Baki a sake tana mamaki wannan fuska da ke yi mata gizo, idan ba ƙarya ta yi ba tabbas ko tantama babu fuskar ta ce sak a jikin fuskar wannan mata. Bambancin ta da ita shine shekaru, amma tabbas ba makawa wannan mata da aka kira da suna Ammi suna kamanceceniya da juna. To ta yaya? Shin meye haɗin ta da ita da suke kama? Izzatu ta kasa baiwa kanta wannan amsar, wata zuciyar ta ce da ita, "Kama ce kawai, amma ta yaya zaki haɗa kanki da wannan mata irin hutu wanda a duba ɗaya zaki gano hutun da ya ratsa fatar jikinta? Kina 'yar ƙauyen ki, ya zaki haɗa kanki da ita? Kin manta an ce a duniya akwai mutane da Allah ya halitta iri ɗaya ba tare da sun haɗa jini ba, wani ma ba a ƙasa ɗaya da shi ake ba. To ke ma hakan ce ta faru da ke ko yanzu?" Tana nan a tsaye jiki ba kuzari har Datta ya fito hannuwansa riƙe da ledoji ba tare da ya kula da yanayinta ba, yana murmushi ya ce da ita, "Sorry my Izza, na ɓata miki lokaci ko? To ki yi haƙuri mu je, gani na fito. Amma me yasa baki shiga daga ciki ba sai kika yi tsayen ki a nan?" Izzatu ta yi saurin saita natsuwarta sannan ta yi murmushi ta ce, "Ba komai." Datta ya kalle tare da wanke fuskar shi da wani murmushi mai tsada, suna tafe suna 'yar firarsu a hankali har suka ƙaraso a jikin motar. Zuwa lokacin Garzali ya cika fam, sai harbin iska yake yi da hannu don jinsa yake yi tamkar ya kama Datta ya yi ta jiggarsa a zuciya ya ɓalla murfin mota ya fito ya nufi titi ya tare wani ɗan acaɓa ya haye. Izzatu ta kira sunan shi a cikin ɗaga murya ta ce, "Yayana, ina za ka je ne? Gashi muna ta sauri za mu wuce gida." Garzali ya maka mata wata bajimar harara ya ce da ɗan acaɓan su wuce a cikin da ɗan acaɓan su ya ce ya wuce a cikin ɗaga murya. Ai ko ɗan acaɓa ya fisgi mashin ɗin kamar walƙiya suka bar wajen. Izzatu ganin hararar da Garzali ya maka mata ta saka jin kanta a cikin damuwa, a nan take wasu hawaye suka zubo mata. Datta ya kalle ta ya murmushi saboda ya gano kishi ne yake ɗawainiya da Garzali. A cikin sakin fuska ya ce da ita, "Mu je ko?" Ta kalle shi da kyau ta ce, "Mu jira ya dawo don kar ya zo ya tarar da ba ma nan."
Ka san ba zai ji daɗi ba. Dakta yana murmushi ya ce da ita, "Mu je kawai, na san ba zai dawo ba, idan mun je za mu tarar da shi a gidan, kada ki damu, zo mu je." Izzatu ta ƙara ɓata fuska ta ce, "Ku je kawai, ni zan jira shi a nan ɗin har sai ya dawo." Dakta ya ji zafin magana amma ya dake yana murmushi ya ce, "Ki zo mu je don ba fa zai dawo ba, ko baki ga fushi ya yi ba ne?" Sannan Izzatu ta tuno da hararar da ya maka mata bayan ya haye mashin. Jikinta a sanyaye ta shiga tana ta nuƙu-nuƙun kukanta har suka je gidan. Amina sai haƙuri take bata, amma kamar ƙara zuga ta take yi saboda zuciyarta ko kaɗan ba ta yi mata daɗi. A bakin bishiyar da ke ƙofar gidan Dakta ya tsaya, yaran ƙauyen har sun fara taruwa wajen kallon su. Jiki a sanye Izzatu ta fito, ita ma Amina, har suna haɗa baki a wajen yi masa godiya. Amina ta shige gidan, Izzatu ma ta juya za ta shiga ne Dakta ya kira sunanta da wata murya da shi kanshi bai san yana da irinta ba sai a lokacin. Duk da ƙarancin shekarun Izzatu, amma ta ji kiran ya ratsa jikinta. A cikin ladabi ta juyo tare da takowa har inda yake, idonta a kashe a kan shi ta ce, "Allah ya sa ba laifi na yi ba." Dakta ya gyara tsayuwar shi yana murmushi ya ce, "Kin yi laifi kam, tunda kika ƙi tsayawa muyi sallama." Izzatu ta yi murmushi ƙarfin hali ta ce, "Sorry, na yi laifi, a yi min afuwa, mun gode sosai da ɗawainiyar da ka yi mana. Allah ya biya ka, ya saka maka da gidan aljanna, ya baka abin da kake nema duniya da lahira." Dakta sai amin yake faɗi saboda ya ji daɗin addu'o'in Izzatu. Tarbiyyar Izzatu da shagwaɓa ta su ne suke ƙara fisgar shi a soyayyarta. A cikin wani farin ciki da ya tsinci kansa a ciki ya buɗe mota ya ciro ledodi da ke ajiye ya miƙa mata, bakin shi a washe ya ce, "Gashi, idan kin je gida ki buɗa ki gani, naki ne, tukuicin addu'ar da kika yi min." Izzatu ta yi jim tana tunani sannan ta ce da shi, "Ka yi haƙuri, idan na je da su na san Malam zai yi faɗa, tunda ko a asibiti ya yi faɗan a kan ka daina wannan ɗawainiyar, ta yi yawa. Abin da ka yi ma mun gode wallahi, don ba za mu iya biyan ka ba, sai dai mu yi maka fatan gamawa lafiya." Dakta ya ɓata fuska ya ce, "Idan har da gaske kike faɗar maganganunki, to ki karɓa kawai, idan kuma rainawa kika yi shi kenan, ba damuwa, sai in haƙura." Izzatu ta saka hannu biyu ta karɓa ta yi masa godiya ta shige gida. Dakta ya bi ta da kallo har ta shige, sannan ya ja motar shi ya bar.